أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kamar yadda muka alkawarta muku, mun alkawarta cewa za mu kawo muku shirye-shiryenmu wanda a ciki muka ce za mu gabatar da littafin Bari wa Biba, wanda ni Rabi'atu Abdulaziz ni ce zan dinga gabatar da wannan littafin. A zamanin nan namu na yanzu, a makarantun Islamiyyu, a gaskiya ɗalibai da dama ba su san wannan littafi na Bari wa Biba ba. Sun fi sanin littattafai kamar su Ƙira'atul Arabiya, Durusul Lugatul Arabiya da Aljadid. Wa'annan littattafan ne suka fi sani. To shine muka ga ya kamata mu fara gabatar da wannan shiri na Bari wa Biba, domin mun ga a wannan littafi na Bari wa Biba akwai darussan da suke ciki wanda ba su a sauran littattafan. Ina so idan dai har kun yi kacibis da wannan bidiyo namu, ku yi liking na shafinmu, sannan kuma ku yi downloading na wannan bidiyo ɗin domin amfanan ɗalibai, yan uwana ɗalibai kenan, da kuma sauran jama'a gaba ɗaya. Insha Allahu a yau za mu fara ne da wannan littafi, kuma wannan littafi dai na Bari wa Biba yana kunshe da shafi 61, wanda za mu fara daga shafi na farko. Idan dai har kun duba kan screen ɗinku, za ku ga akwai Bari da kuma Biba. Za mu tafi zuwa ga shafi na biyu. A shafi na biyu aka fara da Bari. Haza Bari, wannan Bari ne. Biba, hadihi Biba, wacan nan Biba ce. Darun, gida. Hadihi darun, wannan gida ne. Hadihi daru Bari, wannan gidan Bari ne. Hadihi daru Biba, wannan gidan Biba ce. Hadihi daru Bari wa Biba, wannan gidan Bari da Biba ne. Sannan kuma za mu tafi zuwa ga shafi na huɗu. A shafi na huɗu aka ce hablun, wato igiya. Haza hablun, wannan igiya ce. Biba, haza habli, wannan igiya na ne. Dudu, haza habli, wannan igiya na ne. Sannan za mu tafi zuwa ga shafi na biyar. Haza hisan, wannan doki ne. Haza hisanu Bari, wannan dokin Bari ne. Haza hablun, wannan igiya ce. Haza hablu Dudu, wannan igiyar Dudu ce. Hadihi darun, wannan gida ne. Hadihi daru Bari wa Biba, wannan gidan Bari da Biba ne. Masu kallon mu, a nan ne za mu tsaya da wannan karatu namu na yau. Sai ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za mu ƙarasa sauran shafukan namu insha Allahu. Kamar dai yadda kuka sani, a yau ɗin nan mun yi daga shafi na farko zuwa shafi na biyar. Insha Allahu a darussan da za mu dinga kawowa, za mu yi ƙoƙari mu kawo shafi biyar ko kuma shafi shida a duk lokacin da za mu gabatar da wannan shirin. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Na san 'yan uwa ɗalibai za su iya cewa sun fi sanin baitun a matsayin gida ba darun ba. Wato da baitun da darun duka za a iya faɗansu a Larabci a matsayin gida. Amma insha Allahu dai, kamar yadda muke ci gaba da karanta littafin nan, za ku ƙara fahimtan abin da muke nufi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.